Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Har yanzu dai wata turka-turka ce a cikin jihar Kano, yayin da aka rasa gane makoma aka kuma rasa gane madafa. Yayin da 'yan Gawuna is coming suke ta Gawuna is coming, kuma maganar ta kai ta kawo ga yanzu haka tana kotu, wanda har abin ana ganin cewa lalle babu shakka akwai lauje a cikin naɗi a dangane da lamarin abin da yake faruwa, duk da dai waɗansu daga cikin manya-manyan jigajigan jam'iyyar NNPP ta ƙasa sun fara janye hannunsu a dangane da al'amarin shari'ar ta jihar Kano, wanda kuma su ma jigajigan manya-manya daga cikin jam'iyyar APC ta ƙasa sun fara janye hannunsu a dangane da al'amarin shari'ar da ake, wato dai an bari ke cewa ɗan Kano ya yanke hukunci akan 'yan Kano, babu wani wanda zai sa mutane baki a dangane da abin da ya shafi jihar Kano. Kawai dai an bar wa 'yan jihar Kano a kansu yanke hukunci a karan kansu. Sai dai a gabatowar yanke hukuncin ne muke hango Abba Kabir Yusuf yana ta tsige waɗansu manya-manya daga jiki-jikinsa, wanda aka tabbatarwa da duniya cewa su wa'annan wa'anda yake tsigewa mutane ne waɗanda suke mai katsalandan a dangane da tafiyar siyasar da yake gudanarwa a cikin jihar ta Kano. Sai dai daga ɓangaren Gawuna, shi ma yanzu haka muna hangensa yana ta wani shirye-shirye na ƙoƙarin jawo waɗanda Abban ya tsige a jikinsa wajen ganin cewa an haɗu an tabbatar da cewa an ƙwacewa Abba mulkinsa ya koma hannun Gawunan. To kafin dai mu je cikin labarin gadan-gadan da kuma jin irin siyasar da ake tafka a jihar Kano, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika wannan lamari ya kasance babban al'amari, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ta ƙoƙarin bawa kansa na ƙasu. Daidai lokacin da ake tunanin ganin cewa za a yanke hukunci a raba Abba Kabir Yusuf ɗin da mukamin nasa na gwamnati, ma'ana dai gwamnan jihar Kano kenan, wanda daga lokacin shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗaura ɗan bar sassanja waɗansu manya-manyan mutane waɗanda suke jigajigai da su ne aka kafa jam'iyyar ta NNPP a nan jihar Kano kenan. Lalle babu shakka wannan kuskure ne wanda ake ganin mutane suke ganin cewa ba zai so ya ƙara maimaita irinsa ba. Idan dai har ya ci gaba da irin wannan kuskure, shine kuskuren da zai je kai mai ya kawo ga har an fara samun 'yan munafunce munafunce da masu ɗiban sirri su kai wa jam'iyyar adawa, duba da yanayin yadda magana take a kotu a makarkashiya a zagon ƙasa wajen ganin cewa an karɓi mulkin daga hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wanda a daidai wannan lokaci muke hangen ganin cewa lalle babu shakka Gawuna yana ƙoƙari wajen ganin cewa ya dawo da waɗannan waɗanda Abba Kabir Yusuf ya raba da mukamin su a dangane da tafiyar jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano, wajen ganin cewa shi kuma ya yi masu roman kunne sun dawo cikin tafiyar tasa ta jam'iyyar APC, wato dai a jihar Kano, wanda jam'iyyar yanzu haka ita ce nan take a kan ɗau a ƙasa, amma kuma a jihar Kano ba ta da ko da mutum ɗaya wanda ya kasance nata, sai dai 'yan ƙananan 'yan majalisu haka dai da sauransu waɗanda dai ba su taka kara sun karya ba. Wadda jam'iyyar NNPP ɗin ta jihar Kano ta samu nasara akan abokiyar gwabzawa tata, wato jam'iyyar APC a jihar Kano, wanda ta kai ta kawo daga bisani suka nuna cewar ba su yadda ba, aka ɗau magana aka kai ta kotu, wanda yanzu haka magana tana kotu, wanda abin ya kai ya kawo ganin cewa an rasa samun cimma matsaya dangane da ganin cewa wannan zaɓe ba ingantaccen zaɓe ba ne, kuma bai halasta a ce an ba Abba Kabir Yusuf ɗin ba. Amma a yanzu haka ana so a ba wanda ya ci zaɓe zaɓensa, wanda a tunanin su Gawuna shine nan wanda ya ci zaɓe, su kuma a tunanin ɓangaren magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf, su ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ƙwarya tana daidai gurbinta, wanda shine aka ba kuma shine dama ya ci. Masu mu na yau da kullun, shi me za ku iya cewa a dangane da wainar da ake soyawa a dangane da tafiyar siyasa ta jihar Kano?